Kishiyata, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan mun gama waya, data na siya na kunna don na san ina da saƙonni da yawa a ciki, ai kuwa nan suka fara shigowa. Sai kawai na ajiye wayar na je canza pad. Ina cirewa jini ya fara biyo ƙafata. Jini sosai yake zuba. Salati ne tare da kiran sunan Allah. Da ƙyar na samu na lallaɓa na canza pad ɗin. Ina mamakin me ya kawo jini kuma jikina, ko dai period ɗina ya dawo ba tare da na sani ba, amma kuma wannan ai bai yi kama da period ba, to menene yake faruwa? Ganin ba ni da amsar tambayata ya sa na ƙarasa gyara jikina, na yi shirin kwanciya, don wallahi a gajiye nake sosai, barcin nake so na yi. Addu'o'i na yi sosai kafin na kwanta, na shafa wa Mahmud da kaina, haka kusurwar ɗakina duka huɗun, haka na bi su na tofe su da addu'a kafin na kwanta. Anty kasuwar ta nufa don ba ta koma gidan ba, sai da ta haɗo kayan cefanen nata da na Hafsa, sai dai ganin dare ya yi ya sa ba ta je ta kai mata ba, ta bar shi gobe idan za ta wuce aiki za ta biya ta kai mata insha Allah. Gidan Maman Abdul kuwa sai da mutane suka fara watsewa tukun ta ja Hajara gefe, "Ƙawata, kin ga abin da na gani kuwa?" Akwai masu ce min wai su ana cewa watsewa, to muna nufin mutane sun fara tafiya. Katsinawa na san sun san me ake nufi, amma dai yawancin Kanawa nan ko biki muka je, taro ya watse lafiya ko ya tashi lafiya, sai a ce a'a, ya tashi lafiya ake cewa sunan, ba a cewa kowa ya watse. To mu haka muke cewa, kar a rinƙa fassara mu, Hausan mu ce a haka. Da kowa ya watse, mutane an tafi kenan. Yauwa, ba watsatsu ake nufi ba, an tafi kenan. Ke dai bari, ai wallahi na ƙagara mu keɓe ƙawata, ina cikin matsala. Gaskiya boka ba cewa ya yi za ta yi jinya mai tsanani ba, to na ganta ƙalau kuma. Kaina duk ya birkice, shi ya sa na ce miki ki bar ni na kashe yarinyar nan kika ce a'a, to ga shi nan za ta zame mini damuwa. Kash ƙawata, daɗina da ke rashin haƙuri. To ko da kika ganta haka meye amfaninta, tunda miji dai naki ne ke kaɗai, sai yanda kika yi da shi. Mene ne abin da zai dame ki? A'a fa gaskiya da sake, gaskiya wajen boka za mu koma. Eh to ban ƙi ta take ba, amma sai dai ki je ke kaɗai, wannan azabar ba zan bari ya sa aljanu su yi mini ita ba, a ce an maka wanka. Zan jure komi don ganin bayan wannan yarinyar wallahi. Bari a yi addu'ar uku, zan fita, sai ta yi da na sanin dawowa gidana wallahi, mayya kawai. Ganin tahowar wasu mata ya sa Hajara ta canza akalar firar, tana wa Maman Abdul sigina da ido. Ciki suka koma, tana ta tunanin yadda za ta halaka Hafsa, don gaskiya kashe ta za ta yi, shi ne kawai mafita a gare ta. Washegari Anty da safe ta kawo mata kayan abinci masu yawa, ta haɗa mata da wasu 'yan kuɗi da maganin da suka amso duk ta kawo mata, nan take shaida mata ai ta daina ganin ruwan, jini take gani. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hafsa kina cikin jarabawa. Yanzu abin da nake so da ke, an jima da yamma zan zo mu koma wajen mai magani gaskiya. To ai su mamarmu za su zo gaisuwa. Yauwa, to ai kuwa tunda za su zo gaskiya ya kamata su san halin da ake ciki, saboda su ma na san suna da abin da za su taimaka miki da shi insha Allah. Sannan na yi magana da yayana a kan matsalar, ya ce lalle zai yi bincike a kai kafin ya san magungunan da zai ba ki. Yanzu za ki iya zuwa gidan rasuwar ko kuwa? Anty, tsoron zuwan nake, saboda jinin sosai yake zuba wallahi. Sai dai na saka zani maimakon pad. Kai, inna lillahi. Yanzu abin da nake so, zan tafi, amma idan su mama sun zo ki kira ni, ai kin saka namba na jiya ko? Eh anty. To ki kira ni. Insha Allah zan shigo mu gaisa, sai mu ji wacce shawara za su bayar a kan matsalar insha Allah. To anty, na gode, sai kin dawo. Ganin kayan abinci ya sa na yi abinci mai rai da lafiya saboda zuwan su mamarmu. Na kammala komi sai ga sallamar Sani. Izinin shigowa na bashi ya shigo ya zauna a ƙasa, don shi dama bai cika zama saman kujera ba.
Sai da na kawo mishi abinci yana ta wasa da Mahmud. Anty Amarya, yaron nan kyakkyawa da shi masha Allah sak Yaya. Murmushi kawai na yi na ce ci abinci kawo shi. A'a, bar mini shi na ci a haka. Ina wuni? Lafiya ƙalau, ya ƙarin haƙuri? Ban samu na shigo ba, su mamarmu ne za su zo gaisuwar, shi ya sa nake so mu taho tare da su. Haƙuri mun gode Allah. Allah sarki, to Allah ya kawo su lafiya. Amma don Allah ko da ba ki gan ni wajen amsar gaisuwar ba idan suka zo ki kira ni. To shi kenan, ba damuwa insha Allah. Bari na ɗan ƙarasa aiki ciki kafin ka gama cin abincin. To shi kenan. Na ba shi wuri ne ya ci abincin don na ga ya kasa sakewa ya ci. Cikin na shiga na ƙara gyara komai, dama na yi wanka. Na canza kayana da sabon zanin da na canza a jikina sabida pad ɗin ba ta riƙe mini jinin. Sanin cewar jinin na ciwo ne ya sa nake ibadata ba tare da na tsaya ba, sai dai ban san dalilin zubar shi ba. Tun ina jin fargabar ganin shi har na daina. Na ɗauko kayan Mahmud na ajiye a gefe, sai da na tabbatar da ya kammala na koma falon. Sai da na zauna tukun ya ce, "Anty Amarya, me yake faruwa ne a gidan bayan bana nan? Na san abubuwa da yawa sun faru. Don Allah kada ki ɓoye mini komai, ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki na jini." Murmushi na ɗan yi na ce ba damuwa insha Allah, yayanka ne ya canza kwata-kwata. Nan na ba shi labarin tun daga canzawar da yayan shi ya yi har zuwa yanzu, amma ban faɗa mishi labarin larurar jikina ba, na dai faɗa mishi an yi mani CS. Kanshi yana ƙasa ashe hawaye yake bawan Allah, yana ɗagowa anty ya fara yi wa godiya, ya ce lallai ta cika mutum mai taimako, domin Allah ba tare da ta san wanda ta taimaka mawa ba. Don Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, ina mai tabbatar miki Yaya ba yin kanshi ba ne, domin kuwa ni na san irin ƙaunar da yake miki, na tabbata an juyar mashi da tunani ne, kuma dama na sha faɗa miki sai kin dage da addu'a a gidan nan, saboda akwai shaiɗaniya a gidan, sai dai da alama ƙarshenta ya kusan zuwa. Akwai abokina da yake aikin karya sihiri, shi ma za mu nemo shi insha Allah za a dace, duk wanda ya yi sharrin zai koma mashi insha Allah. Ko da bai fito fili ya faɗa mini wacce yake zargi ba ni na sani ya yi haka ne saboda gudun haddasa wata fitinar, kuma hakan ya yi daidai. Mun ƙara tattauna yadda za mu shawo kan matsalolin, inda a ƙarshe ya ce zai kawo rago da duk kayan suna, idan 'yan uwana sun zo su tsaya a yi suna kawai ranar addu'ar uku, tunda ba a yi suna ba. Da zai tafi ya ɗauko kuɗi masu kauri ya ba ni, ya ce zai kawo mini kayan abinci kada na kuskura na bar gidan mijina. Godiya sosai na yi mishi, domin kuwa ya yi mini abin da ko ɗan uwana abin da zai yi mini kenan. Sai da ya ƙara ɗaukar Mahmud sannan ya tafi. Sallamar yara na fara ji, don haka na fito tsakar gidan. A ba da wake, shi ne abin da yaron ya faɗa. Wato wata kara ta 'yan unguwarmu. Duk tafiyar nan da na yi bai sa wata ta fara saida kayan da nake saidawa ba. Gaskiya ba su da damuwa unguwar, kowacce sana'a ɗinta daban, kuma ana siya sosai. Don haka na fiddo kayan kawai na ci gaba da saidawa, don jefi-jefi akan shigo siyan kayan. Wajen 12 su mamarmu suka iso da gwaggonmu da ƙannena, har ma da wasu mutanen layinmu. Kun san karkara akwai kara. Cike da farin ciki muke gaisawa da su, ga abinci da na kawo ga ruwa mai sanyi, ai nan aka baje aka ci aka ƙoshi kafin aka fara firar duniya. Gwaggonmu ta ce ina mijin naki? Yanzu fi sabilillahi an kyauta kenan, a ce ki haihu har yaron ya yi wayo haka, amma babu wanda ya sani kamar mara dangi. Gwaggonmu akwai faɗa. Kafin ka ce me ta fara zazzaga faɗa kamar za ta ari baki, tana faɗin sam ba a kyauta ba. Shigowar anty ya sa ta ɗan rage faɗan, amma jifa-jifa ina jin ta tana ƙyaci. Gaisawa suka yi da anty, nan na zubo mata abinci ta ci ta ƙoshi. Sallah muka yi mu duka kafin muka tafi gidan gaisuwar. Anty ta ɗauke mu a motarta ta kai mu har gidan. Hango Yusuf ne zaune wajen rumfa, ba kowa kusa da shi. Gudun kada su mamarmu su fahimci wani abu, ya sa na ƙarasa wajen shi da niyyar na yi mishi magana ya zo su gaisa da su mamarmu. Gabana ba ƙaramin faɗuwa yake ba tun da na tunkari wajen, ƙafafuwana har rawa suke yi, ga Mahmud a hannuna, hakan ya sa nake jin kamar zai faɗo. Kawai ƙafafuwana suka fara harɗewa, ban san me ya faru ba, ni dai kawai na ji ana mini sannu. Su gwaggonmu ne da Sani a wajen, sai anty da take yi mani fifita. Ƙarasa buɗe idanuwana na yi, ina bin su da kallo.
Ashe wai faɗuwa na yi a wajen kamar ma suma na yi, shi ya sa suka zagaye ni. Sannu suke ta jera mini. Sani bawan Allah kamar shi ne Yusuf ɗin, Mahmud yana hannun shi, don ma Allah ya taimaka ban faɗa a kan shi ba. Halin da na shiga ya sa babu wacce ta kuma bi ta kan Yusuf da na tafi wajen shi, domin ya zo su gaisa, sai ma ƙoƙarin miƙar da ni da suke, domin mu ƙarasa gidan na huta. Kowa zuciyar shi cike da tunanin me ya kawo mini faɗuwa haka kawai sai ka ce wata mai aljanu. Wato bari ku ji wani abu da ban faɗa muku ba, Gwaggonmu tana da aljanu, don a baya sun sha takura mata sosai, har kusan buɗe mata ido suka yi, maganin da aka dage da yi mata shi ya sa suka bar ta. Ashe suna bibiyar ta har lokacin, sai dai ba su zuwa domin cutar da ita sai don ceto. Muna shiga cikin gidan mutane ana zaune ana amsar gaisuwa, sai aka zubo mana ido. Kun san dai gulmar nan ba a raba mata da ita ko yaya ne sai sun taɓa idan aka samu sarari. Anty ce ta fara hararar duk wacce suka haɗa ido, ganin kamar ban gane su ba ya sa ni ma na ɗauke kai na nufi wajen ɗakin Inna kawai. Gwaggonmu tun da muka shigo take ta raba idanuwa, tana sansane-sansane, kamar irin mutum yana jin wari haka. Sai raba idanuwa take kamar mai neman wani abu. Babu wanda ya damu da ita, kowa yana ta harkar gaban shi. Tsilin Maman Abdul ta fito kamar an fiddo ta, ashe wai Hajara ce ta ga shigowarmu, shi ne ta je ta faɗa mata. Ita kuma da yake ba hankali shi ne ta zo ta ga da gaske ni ɗin ce kuwa, don ita fa har yanzu ba ta yarda ni ta gani jiya ba, saboda boka ya faɗa mata zan yi jinya, jinya mai tsanani, to ya aka yi kuma take ganina? Tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zaninta, ba ta san me ya faru ba, ba ta ankara ba kawai ta ji duka a jikinta ta ko'ina, ga wata shaƙa da aka yi wa wuyanta, motsi kasawa ta yi ballantana ta ƙwaci kanta, duk wannan ƙibar ba ta yi mata amfani ba, dukanta ake kamar za a kashe ta, banda ihu babu abin da take. Mata an taso an yi an yi a ƙwace ta amma abu ya gagara, sai da aka nemo Yusuf da Sani tukun suka shigo aka fara ƙoƙarin ƙwatar ta, sai dai su ma sun kasa hakan. Kafin ka ce meye Gwaggonmu ta yi mata shegen dukan da ta kasa motsawa, don an ɗauka ma ta mutu, ashe azaba ce ta sa ta suma. Sai da ta gaji don kanta ta sake ta.